A wannan ƙasar, adalcin da ake cewa adalci, to adalci ita ƙasar ba kan adalcin take tafiya ba, ba ta ma san shi ba. Idan akasi ya kama ka da wani kaɗan mare shi, ya kai ƙaranka, ya ɗan ba da wani abu, in aka riƙe ka sai kai wata 1000 akan wannan marin ba a sako ka ba. To amma ga wani bawan Allah, sanadiyarsa an kashe mutum 10. Wai an ce shi ma ya kashe. Eh, ya kashe da hannunsa. To amma kuma duka kwana nawa da zuwansa har an ba da belinsa. Har an ba da belinsa. Ya dawo cikin iyalinsa ya ci gaba da hudodinsa da mu'amalat nasa. Ina adalci a cikin wannan tafiyar? Ga wani cewa ya Ubangiji na shine Allah. Ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ana masa sharri da kage, a je a binciki maganganun da aka ce na manzan Allah ne, a yi ƙoƙarin tsarkake su. Sai aka ce ya zagi manzan Allah, kawai a kashe shi ma. Yana ina? Ina can a riƙe har yanzu. Kuma har yanzu wannan al'ummar da take cewa a yi adalci tana kallon abin da aka ma wancan bawan Allah adalci ne. Anya kuwa? Ƙarara mutum ya kashe, ya sa a kashe, a sake shi. Ga wanda bai kashe kowa ba, bai sa a kashe kowa ba, bal yana ƙoƙarin kare alfarma da mutuncin wanda ya fi kowa, shi kuma an ce a kashe.